Ƙasar Amurka da ƙasar Saudi Arabia sun ƙaddamar da matakin hare-haren haɗin gwiwa akan waɗansu ƙungiyoyi na ƙasar Iraki da ake zargin su da alaƙa da ƙasar Iran. Waɗansu rahotanni da ke fita a halin yanzu sun bayyana cewa ƙasar Amurka da Saudi Arabia sun ƙaddamar da waɗansu hare-haren sama a cikin gidan ƙasar Iraki kan waɗansu ƙungiyoyi da ake zargi suna da alaƙa da ƙasar Iran a cikin waɗansu yankuna. Cewar rahoton, an ɗauki wannan mataki ne bayan hare-haren jirage marasa matuƙa, drones, a kan dakarun ƙasar Amurka da ke yankin da kuma waɗansu cibiyoyin ɗanyen man fetirin ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Saudiya a nata ɓangaren ta bayyana cewa wannan mataki da ta ɗauka yana daga cikin haƙƙin ƙasarta na kare kai. A ɓangare guda kuma, dakarun sojin Iraki na Popular Mobilization Forces sun bayyana cewa aƙalla mutum 20 ne suka rasa rayukansu a cikin matakan sabbin hare-haren haɗin gwiwa da Amurka da ƙasar ta Saudi Arabia suka ƙaddamar a cikin waɗansu yankuna. A ɓangare guda kuma, rundunar Popular Mobilization Forces na ƙasar Iraki, MPF, sun bayyana cewa aƙalla mutum 20 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan hare-hare na haɗin gwiwa tsakanin Saudi Arabia da ƙasar Amurka a faɗin ƙasar. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wata sanarwa daga wata majiya mai zaman kanta akan adadin waɗanda suka rasa rayukansu a faɗin ƙasar, kuma har zuwa wannan lokaci ƙasar Iran bata furta martani akan waɗannan al'amura da ƙasar Amurka da ƙasar ta Saudi Arabia suka kaddamar a cikin gidan ƙasar Iraki kan ƙungiyoyin da ake zargin su da samun goyon bayan ƙasar ta Iran ba. Wannan al'amari dai yana zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da samun takaddama da kuma takun saƙa tare da martanin matakin soji ga juna tsakanin Iran da Amurka, yayin da ake samun sabbin rahotannin samun waɗansu ƙungiyoyi masu goyon bayan ƙasar Iran da shiga cikin wannan rikici. Abin da tambayar a nan shine, kana ganin waɗannan hare-haren haɗin gwiwa za su taimaka gurin kawo ƙarshen rikici a yankin, ko kuwa dai za su ƙara rura wutar wani sabon babban rikicin wanda zai ka iya shafar waɗansu sassa a yankin da Gabas Tsakiya? Me ra'ayinka?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Jama'a, duk wanda ya haɗu da wannan bidiyon ya ce to alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yanzu ƙasashen Larabawan nan na Middle East sun fara fahimta, sun gane yanzu cewa a Amurka damusar takarda ce. Da Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya yi following, ya yi liking, ya yi sharing. Da Allah a yi following, a yi liking, a yi sharing, saboda kowa ya samu wannan labarin da za mu bayar. Yanzu ƙasar Saudiya ta amince za ta yi harkar mai tsakaninta da ƙasar China da yuan, ba da wato petrodollar ba, ba za a yi amfani da dola ba. Yanzu ta amince za ta ci gaba da harka da China da kuma ƙasashen da za ta zaɓa, za ta wannan, za ta yi harka da yuan. Kaga idan an fara harka da yuan na ƙasar China, to kowace ƙasa za ta dinga amfani da wannan kuɗin na yuan, sakamakon cewa China tana da ƙarfin tattalin arziki a duniya na harkar kasuwanci da su kuma harkar tsaro duka yanzu. A yanzu haka ana a duniya tana yi wa mutane warning akan cewa a rage amfani da ƙarfin dala, sakamakon cewa mutum zai iya yin asara. Idan har kana amfani da dola wajen harkar kasuwanci na sayan mai ko sayan kayayyaki na waɗansu abubuwa, to gaskiya mutum nan gaba kamar ɓangaren mai zai iya yin asara, sakamakon cewa yanzu a ƙasashen Larabawa sun fara karɓa. Duk abin da kaga ƙasashen Larabawa sun so mai, to gaskiya duniya shikenan za ta karkata a kai, sakamakon cewa Larabawa da kuke gani sun fi kowa ƙarfin kuɗi a duniya gaba ɗaya a yanzu haka. Shi yasa ƙasar Amurka ta dage ta mamaye ƙasashen Larabawa nan. A yanzu haka dai za ta jingine wato harkar dala, ɓangaren mai za ta ci gaba da yi da harkar yuan. Kuma kaga ita already Iran tana yi da harkar yuan, da mai take sara. Duk waɗansu ƙasashe yanzu sun fara yi. To yanzu manya-manyan ƙasashe, yanzu ƙasar NATO idan ta karɓa, to shi kenan. Yanzu ita dai shi yasa za ka ga Benjamin Netanyahu ya taho a wajen ɗan uwansa, wato ko babansa ne ko waye ne dai, ya zo wajen shi, za su tattauna a kai akan matsaloli irin abubuwan da suke facing yanzu. To kuma wannan duk tattauna ba za ta ba su nasara ba, sakamakon cewa an riga da an gina abin tun farko. Yanzu na wajen rusa su gaba ɗaya, tun farko an gina, yanzu kawai gabar ta zo a sare su gaba ɗaya. Yanzu abin da ya rage kenan. Da yanzu haka a tabbatarwa da duniya abin, sai aka sa kuɗi adadin, wato saboda ku fahimta, adadin dala wajen $7 billion na daidai da kuɗin yuan aka sa Saudiya za ta dinga sai da mai a wannan daidai wannan kuɗin. Za ta fara gwadawa duniya su gani. Wannan officially ne, an tabbatar da shi haka. To don haka jama'a, duk wanda ya ji wannan bidiyon yana da wani dan uwansa da waye waye, duk wanda suke harka irin wannan abun, to su kiyaye. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai fa masu inganci. Da Allah a yi sharing bidiyon nan, a yi following ɗinsa. Mun
To fa a halin yanzu fa Iran ta canja fasalin yaƙi fa, ina gaya muku ba ta daina kai wa sansanin sojojin Amurka yanzu hari, yanzu makwancinsu take kai wa hari, hotels da ake gaya mata kana zaune. A wannan bidiyon da kuke gani, ku shiga Telegram channel ɗina za ku ga bidiyon. Ɗaya ne daga cikin hotel ɗin da sojojin Amurka suke zaune suke wataya wasu, tun da yanzu an yi raga-raga da barikin sojojinsu, ba sa iya zama a nan, amma sun zauna don radar da take nuna musu launchers sun zo da za su ɓaɓɓako su ta ƙare musu, ba su da kayan aiki yanzu, sai an kuma kawo musu next part abin da ke wakana. To shine Iran ta far musu wannan kwantan ɓauna ta yi musu kamar yadda Amurka take yi wa Iran kwantan ɓauna. To ita ma wannan karin sai da ta yi kwana 2 ba Iran ba ta kai wa Amurka hari kwata-kwata, ta ma ta bari jikinsu ya ɗan yi samun suna gama detecting ta satellite cewa ga inda sojojin Amurka suke kwance, irin hotel ɗin da suke kwance, ina ta ɗauke 'yan banza yanzu dukan suna lahira, har manajan ma hotel ɗin shi ma yana lahira, tunda ai already duk wani wanda ya zo ya ba wa makwanci sojojin Amurka makwanci a irin wannan hotel ɗin nan, to kusan kamar kai ma ka zama kanka cikin wannan yaƙin, ko ba haka ba? To kai ma ka zama kamar soja ne ko, tunda an kaɗa an yi munafurci, kai ka ba wani makwancinka. Me yasa in dai haka ne to Iran take attacking ɗin ƙasashen Laraba? Saboda an ba wa wayannan sojojin mafaka su zo su zauna su yi abin da za su. To dan haka in suka shiga hotel, wannan hotel ɗin shi ma ya zama wajen fafatawa yaƙi, inda ita ma Iran, Amurka ta tashi har wa Iran ba ta duba lamarin nan makarantar yara ba zuwa ta sheƙe yara ba, saboda suna tunanin wai Imam Ayatollah Khamenei ko yana ciki, ko imani ma ba su duba ba da tausayin yara yan sha 12, 8, 9 abu suka je suka sheƙe mutane. To yanzu dai an tashi wannan hotel ɗin ya daina aiki gabaki ɗayansa, ya zama gabaki ɗaya kan wannan raga da shi ya zama kamar kura, an gama da shi, yanzu ba zai ƙara aiki ba. Ku shiga comment section za ku ga link ɗin Telegram channel ɗina, ku shiga, ina sa videos na irin abubuwan nan na yaƙe-yaƙe da abubuwan object latest bacin awa 1 nake sa. A Twitter kan a TikTok kake, ka shiga bio ɗina za ka ga link ɗina na Telegram ka danna. In a Instagram kake, ka shiga profile ɗina, shi ma za ka ga bio ɗina na link, ka danna ka shiga. Ku join, za ku dinga samun update akai akai. Zan dinga samun, ina sa videos kala kala na yaƙin nan da yake faruwa ba tare da na yi sansarin ɗin abubuwa ba, saboda rikicin Facebook ba na so su wulaƙanta min account ɗina.